Ko da ke wannan fa wani babban magabaci ne. Kai baka da mafaɗi? Wanda ba shi da mafaɗi kan me sunan shi ne? Ku faɗa da kanku in ba kwa tsoro. Na'am. Kai ka zama baka da mafaɗi, malamai su gaya maka baka ji ba, sa'o'inka su gaya maka baka ji ba. Kai ba ku san ma wani ba fa. Kar ku yi tawaye gwamnati, amma sai mun gaya muku abin da ke. Ko kun san da yawan mu an riga da an sai da mu har mun zaɓi Tinubu? Alhaji Adamu, ya ka zaɓi Tinubu? Wallahi tallahi an sai da mu. Ya Usman, kai ma ka zaɓi Tinubu. Na rantse har an sai da mu ai. Ta banza ne. Kuma bari in gaya muku wani abu. Kowa a nan wajen, idan ka san baka yanki katin zaɓe baka yanka. Duk sai da mu da aka yi nan na ƙarya ne. Za mu je mu dongola wanda zai fidda mu cikin ƙangin da muke ciki. Ko Mejo Hamza Al-Mustapha ko Alhaji Atiku Abubakar. Ba za mu fasa faɗa ba. Amma wannan kan an ga kamun ludayin sa ko? Yawwa, an gani. Tun da ya hau azaba ake sha har gobe. Ba wani sassauci. Mugu kawai, mugu. Allah ka mana maganin mugaye. Ka gani? Wannan gilas ɗin ado ne, ba wai bana ganin kowa ba ne. Kar ka zata bana gani ne. Wallahi. Abin da na faɗa yau, kan na kwana a gidana. In gidan ka ka gina min shi. Mutane kawai kun yi hankali ko har yanzu ba ku yi hankali ba? To, shikenan. Wallahi da ba ku ce kun yi hankali ba, na rantse da Allah yanzu za a yi addu'a a Aisha. An tashi kenan. Allah ya ce, "Fa sawfa nutihi ajran azima," da sannu za mu bashi ladansa mai girma. Ajran azima duk Qur'ani aljanna ne. Kun gane? Allah ya samu a aljanna. Sai Allah yake magana da sahabban annabi, amma har mu ma da mu yake. Bari ku ji tarihin wayannan sahabban, sai mun ba da su wallahi. Don Allah bidiyon nan a kai shi inda muke so ya je. Don Allah. Ya Allah, duk azzalumi ka mana maganin shi. Ya tara kuɗin ka hana shi jin daɗinsa. Ko cutan tusa ma ka turo masa na sati ɗaya ba zai tsaya ba. Ɗir, ɗir, duk inda ka je. Ai kunya ishe ka. Allah da yake da sojoji da yawa. Ko cutan hamma kai hamma haɓar ka ta makale. Haka ne ko ba haka ba ne? Ya Allah, duk mugu azzalumi ka mana maganin shi. Matasa, ku koma zuwa ga Allah. Kun ga dai 'yan siyasan nan ba sa tausayin mu. Suna tausayin mu? Ya Allah, ka ba mu da kanka, don in ka ba su ba sa ba mu. Ka ba su ma a gana mana azaba suke. Gwamna fa, ku tashi ku yi karatu fa. Duk gwamna fa an yi miliyan nawa? 50. An yadda a gwamnatin. Yanzu na wajen ko 50,000 bai da shi. Sanata, duk wata sanata ana biyan shi kuɗi, kuɗi kaɗai da komi da komi ka haɗa banda handamization ɗin shi, naira miliyan 40 da wani abu ne. Sanata. Ɗan majalisa da ka sani na tarayya, reps kenan ba? Idan ka haɗa kuɗin da yake tashi da shi a wata ya fi miliyan 30. Ina za su kai kuɗin? Ina za su kai kuɗin? Allah, duk waɗannan ka hana su jin daɗin kuɗin nan. Ka hana su jin daɗin kuɗin nan. Tunda ku mugaye ne, mu ma za mu muku addu'a. To Allah yake cewa wa malakum, me yake damun ku ne? Me yake damun ku? In ji Allah. La tuqatiluna fi sabilillahi, ba za ku yaƙi a tafarkin Allah ba, saboda wal mustad'afina, saboda masu rauni, minar rijali, daga cikin mazaje, wan nisa'i, da mata, wa wuldan, da yara ƙanana wanda suna nan a garin Makka, su ba za su iya hijira ba. An gane ko? Akwai Abdullahi bin Suhail, sahabin annabi ne, ga imani amma na da rauni. Abdullahi bin Suhail Babansa shi ma daga baya musulunta. To akwai mata da mazaje da ƙananan yara wanda ba za su iya hijira daga garin Makka su tafi garin Madina ba. Kaga maza, duk wanda zai yi hijira a ɓoye za su fita ba, za su fita a garin Makka su tafi garin Madina. Amma sai na Umar shi da ya tashi hijira da dokinsa ya zo bakin Ka'aba, duk kafiran nan suna nan a wajen. Ya ɗaure dokinsa, ya yi nafila raka'a biyu, ya ce duk wanda yake so ‘'ya'yansa su dawo marayu, matarsa ta shiga ta kaba, uwarsa ta shiga takaici, shi zai hijira ya tafi garin Madina, a biyo shi bayan gari. Har ya isa garin Madina ba wanda ya iso kusa da shi sai na Umar. Shi shaidan ma baya da hanya da shi. To akwai mata da yawa masu rauni, yanzu kamar Ummu Salma.